Minal Walamin, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Minal Walamin, littafi na biyu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda an yi suna wanda ba taɓa yi ba a family. ‘Yan uwa duk sun bi sun hallara. Yarinya ta ci sunan Amina Minal, wanda Al'amin ne ya ce a sa mata. Kusan ankon suna aka yi da Minal. Rabin pictures na sunan Al'amin da Minal yana nan a tare, ko in ce yana a ciki. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata a littafin Minal Walamin, wanda ya samu rubutu daga Z Yabo, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku. Ummi na rainon Minal, wacce Al'amin ya ɗauki son duniya ya ɗaura a kanta. Da ya ji kukanta zaka ga hankalin shi ya tashi ba kaɗan ba, ya ɓata fuska kamar shi ma zai yi kuka. Idan yana gida to tana a hannun shi, har goyonta yake yi, baya barinta ta zauna ita kaɗai. Habib Allah ya ɗaura mishi son Minal ba kaɗan ba shi ma. Addu'ar shi Allah ya sa idan ta girma ta ƙaunace shi kamar yadda yake ƙaunarta. Sau da yawa yakan so ɗaukar ta, Al'amin ya hana. Sai ya yi murmushi ya ƙyale shi. A ran shi ya ce wata rana za ta zama mallake na, wata rana zan mallake ta. Ya zama ni kaɗai ne ma zan ke da iko da ita banda kai a ciki. Kai yayanta ne, jinin ka ne ita. Sun Mubarak tun da suka tafi makaranta ba su dawo gida ba, Baffa ne ya hana musu dawowa, ya ce shi sai sun kammala karatunsu kamun nan za su dawo Najeriya. A ganin shi dawowar su hutu zai kawo cikas a cikin karatunsu. Yakan ziyarce su akai-akai kuma baya barin su su zauna cikin irin kewa. Kuma ba sa rasa komai na buƙatar rayuwa, don duk wata watan duniya yana tura musu maƙudan kuɗaɗe wanda zai ishe su domin biyan buƙata na yau da gobe. Minal fa ta fara wayo sosai, a koda yaushe tana hannun Al'amin, ba ta yadda da kowa sai shi, domin da ta tashi shi ta fara gani a rayuwarta. Sai fa Ummi idan yana makaranta. Da ta gan shi za ta fara zillo, ya tana cin ya ɗauke shi, ya ɗauke shi, ya ɗauke ta, ya ɗauke ta. Kai a duk lokacin da ya dawo gida murna take kamar irin yaro ya ga wani abu mai daɗi. Hankoro na yaran nan. A lokacin da ita ta isa yaye, tana shekara 1 da watanni, yana primary 5, shi kuma ya kafe akan shi zai yaye ta da kanshi. Ummi ta ce, Al'amin, banda abunka, ina kai ina yaye? Ya haɗe rai ya ce, Ummi, kina maida ni ni yaro ne? I am a big boy. Ta fashe da dariya ta ce, Al'amin, ba dai son girma ba, wurin da zan kai ta. Dukawa yayi a gabanta ya kama kafarta. Ummi, please, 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 Ummi, tashi zan bar maka ita. Tsalle ya rungume ta tare da manna mata kiss a goshi. Minal ta koma kwana a ɗakin Al'amin. A ƙirjin shi yake sata, ba ta minti 2 take bacci. Abinci a baki yake bata, kulawa ta musamman yake ba Minal ba kaɗan ba, wanda hakan ya ƙara sa shaƙuwa da so tsakaninsu mai ƙarfi. Ya shirya cikin uniform zai tafi makaranta. Ya ɗauko ta a kafaɗa tana bacci, ya kai ta ɗakin Ummi. Yana ajiye ta ta buɗe ido. Ta miƙo hannu a alamar ya ɗauke ta. Ɗaukar ta yayi ya kai ta falo wurin Ummi. Har ya kai bakin ƙofa ya ji ta tsandama ihu, ya dawo a guje ya ɗauke ta. Ya shiga share mata hawaye ya ce, I'm sorry, I'm sorry little sister. Bana son kukan ki, kin ji? Ai kam ta yi shiru ta kwantar da kanta a jikin shi. Yana shafa bayanta, Ummi ta kalle shi, ta kalli Habib da ke zaune akan dining table yana breakfast. Waye suke bashi? Waye suke rubutawa bashi da paper? So ba za ya je makaranta ba yau. Karɓe ta hannun shi Habib. Ya wuce makaranta. Yana taɓa ta ta fashe da kuka. Al'amin kamar mai shirin kuka ya ce, Ummi, ba zan je makaranta ba. Cikin faɗa ta ce, miƙa mishi ita na ce, ka wuce kafin ranka ya ɓaci. Haka ya miƙa mishi ita tana kuka, shi ma ya fita yana hawaye. Zuciyar shi na tafarfasa domin ya bata tana kuka. Ya buga ƙafarsa a falo da ƙarfi irin alamar ya jawo shi ɗin nan. Ummi da Habib ba irin lallashin da ba su mata ba, ta ƙi ta yi shiru. Sun rarrashe ta, sun rarrashe ta, amma ta ƙi, kuka take yi, kuka take. Ummi da ta ji ba za ta daina kukan ba, sai ta bar shi akan ya zauna. Sai ta ji dama kawai haƙura ma ta yi ta bar ma shi yaron ya zauna ma ya kula da ita, tunda dai ba ta jin magana, ta ƙi ta yi shiru. Dabara ta faɗo wa Habib, ya yi sacin hoton Al'amin a wayar shi ya nuna mata. Ta fisge wayar tana nuna shi.
Sai dariya. Ummi mamaki ya cika ta, ta tsaya kallon ta. Habib ya ce, "Ummi, ya kamata ki rage kusancin Al'amin da Minal saboda gaba." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Kana tsoro ne nan gaba ta ki zama gidanka ta ce sai Al'amin? Ka kwantar da hankalinka, yanzu yarinta take da fama da shi." Ya yi murmushi ya ce, "To Ummi." Ya ji natsuwa da fargabar hakan ya na samu natsuwa kaɗan. A school ba wanda yake ma magana, kan shi kawai ya ɗaura akan desk yana huci, zuciyar shi na baƙin ciki, duk gabaki ɗaya hankalin shi a tashi. Duk teacher da ya yi mishi magana baya ɗaga kai ya kalle shi, ballantana har ya bashi amsa. Last period mathematics teacher ne ya shigo. He is very strict. "Aminu, get up," teacher ya faɗa a tsawace. Alamin ko gezau bai masa ba. A fusace teacher ya ƙara cewa, "Are you deaf? Kai kurma ne? Ka tashi." Ya sake yin banza da shi, ya ƙarasa kusa da seat ɗin. Rula da ke a hannun shi ya ɗaga ya buga mishi a baya har ta karye, bai motsa ba. Tican ya tsorata da Al'amin sosai ba kaɗan ba. Ya ƙyale shi ya ci gaba da teaching. Shatin bulala ne gaba ɗaya a bayan shi, yana yi mishi raɗa-raɗa sosai. A gida bai sanar da kowa halin da ake ciki ba. Minal kawai da ya ɗauka ya yi ɗakin shi da ita. Ya zaunar da ita kan gado, ya canza kaya fes, ya fiffesa turare. Al'amin gashi yaro amma sai son gayu da turare. Abubuwa yake yi tamkar babban mutum wanda ya shekara da yawa a duniya. Yaro ne ɗan ƙarami wanda a primary school yake, amma za ka rantse da Allah yadda yake tafiyar da al'amuransa ya ma kammala secondary school. A tare suka ci abinci yana bata a baki. In dai kan ba Al'amin ya bata ba, to kan ba za ta ci ba. Suna gama ci ta fara nuna mishi baya alaman ya goya ta. Babu musu ya ɗauke ta ya goya. Duk da raɗaɗin zafi da yake ji bai sauke ta ba sai da ta yi bacci. A ƙirjin shi ya sa ta ya sumbace ta. Shi ma a haka bacci ya ɗauke shi. Ummi ta leƙo ta gansu. Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya raya min ko yarana." Ita ta fara farkawa, ta saka hannuwa tana shafa mishi fuska, kamar a mafarki ya ji ya buɗe ido ya sauke su a kanta. Murmushi yayi ya ce, "My little, kin tashi?" Ta kafe shi da idanuwa tana ɗaga masa kai. Tashi yayi zaune, ya zaunar da ita akan cinyar shi, yana shafa kanta da ya fara tsawo, ga laushi da tsantsi. Ɗaukar ta yayi suka nufi falo. Ummi na zaune tare da Sadiq, ta kalle shi suka yi murmushi. "To, tip da taya kenan," Sadiq ya faɗa. Ummi ta ce, "Ai sun wuce haka ma waɗannan." Dariya Al'amin yayi, ya nufi dining table, ya yi serving ɗinsu abinci, ya shiga feeding ɗinta. Minal in dai kan ba Al'amin ne ba ta abinci ba, to ba ta ci. Sadiq ya ce, "Ai shi ya saba mata ma da haka." Ummi ta ce, "Haka ne." Al'amin bai tanka musu ba, suna ta maganarsu. Miskilancin shi ya tashi kenan. Washe gari weekend, wurin ranar Al'amin ne tare da Minal a wannan wunin ranar. Wasanni suke yi tare. Ummi dariyarsu kawai take juyowa, suna ta dariya suna ta ƙyaƙyatawa. Hakan na faranta mata rai ba kaɗan ba. Yaranta na cikin farin ciki, tana addu'ar Allah ya dawwamar da su a cikin wannan farin cikin har ƙarshen rayuwarsu. Al'amin na da matuƙar son drawing, har little ne da shi na zane. Har littafi ne da shi na zane. Yana zana su cokali, kofi, mota da dai sauran abubuwan zane. Minal ta fara iya magana, da sunan Al'amin ta fara, sai dai Kallamin take cewa ba Al'amin ba. Sunan ba ƙaramin daɗi yake mishi ba. Cikin gwarancinta take cewa, "Ya Alamin, ya Alamin." A lokacin ta cika shekara 2 aka saka ta a makarantar su Al'amin. Ranar da za ta fara zuwa, Ummi ta yi mata wanka, Al'amin ya ce shi zai shirya ta. Ummi ta so hana shi, ya kafe da ya ce ina, ai shi zai shirya ta. Ya shirya ta cikin sabbin uniform ɗinta, ya sa mata safa da takalmi. Uniform ɗinta ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Ummi ta ce, "Inye, yayanki ya shirya ki, kin yi kyau." Ta saka dariya har da ƙyaƙƙyatawa, ta ji daɗi. Al'amin ya ɗauke ta. "Ka sauke ta mana ta taka da kanta." "A'a Ummi, bana son ta gaji." Ta yi murmushi tare da girgiza kai kawai. A mota ma a cinyar shi ya ɗauke ta ya zaunar da ita. Da aka isa makaranta har ajin su ya ɗauke ta ya kai ta. Ba tica a ajin, ya tsaya a gaban ajin ya ce, "Duk wanda ya taɓa ta sai na yi mishi dukan tsiya." Yana faɗa ya fice. Yara da tsoro sai suka dinga lallaɓa ta. Da aka tashi break ya zo ajin su ya ɗauke ta, suka yi break tare ya mayar da ita. A haka abubuwa suka ci gaba da tafiya. A cikin halin da ake ciki abubuwa da dama sun faru. A haka shekaru 5 suka shuɗe. Minal ta ƙara girma da wayo, yanzu shekaran ta 7, idan tana magana kamar ma babba. Kanta ya ƙara samun ilimi, ya ƙara samun wayo. Hakanan kyanta ya bayyana sosai ba kaɗan ba.
Kyanta ya fito sosai, ta zama cikakkiyar mace kyakkyawa, ga gashinta har gadon baya, yarinyar tana da farin jini sosai. Duk wanda ya ganta sai ta shiga ran shi ba kaɗan ba. Iyaye, yayye, dangi duk sun shagwaba ta. Uwa uba Al'amin ya fi kowa shagwaba ta, domin Al'amin ba ta taɓa yin laifi, ba ta taɓa yin abun da ba daidai ba a wurin shi. Al'amin ya ƙara girma da hankali, yanzu yana SS1, acting yake kamar ɗan shekaru 20 ba 15 ba. Kyawun shi ya ƙara fitowa shi ma, idan ka gan shi za ka rantse da Allah ko zo bai sani ba da Hausa. In ka gan shi za ka ce cikakken Balarabe ne. Habib da Mujib sun tafi Cyprus. Habib na cike da kewar Minal. Burin shi idan ya gama karatu ya dawo, da ta gama secondary school ai bikin su a wuce wurin. Yana tsoron wani ya mishi ƙwace da haɗaɗɗiyar bebin da za a yi. Zaune yake a gadin yana jiran dawowar Minal daga gidan Dada. Yana bacci suka tafi tare da Ummi. A guje ta faɗa jikin shi tace, "Ya Lamin?" Yace, "Na yi fushi tunda dai kika tafi kika bar ni." Ta ɓata rai kamar za ta yi kuka. Ba ta ƙaunar ɓacin ran shi ko kaɗan. Ta kama kunne ta ce, "I'm sorry ya Lamin. Ummi ce ta ce sai na je na gaishe da Dada." Ta ƙarasa da shagwaɓa tana turo bakin ta gaba. Shikenan, na haƙura. Ya ɗauke ta ya ɗaura akan cinyar shi, ta fara dariya. Masu aikin gidan na ta faman aikace-aikacen girke-girke. Minal ta ce, "Ummi, baƙi za a yi ne? Elder brothers ɗinki da kuke waya su za su dawo." Ta yi tsalle ta ce, "Yay! Mubarak tun last 2 years ya kamata a ce ya gama. Ya samu matsala a makaranta, da ya kammala kuma ya tsaya yana yin masters. Yanzu ya zama medical doctor. Hafiz da Mahad ma sun kammala digiri da masters ɗinsu. Hafiz ya karanci computer engineering, Mahad software engineering, ga doctor ga kuma engineers. Alhamdulillah, masha Allah. Shirin tafiya airport suka ɗauke. Shirin tafiya airport domin ɗauko yayyensu suke yi. Al'amin ya shirya Minal a cikin riga da wando, yarinyar ta yi kyau sosai. Kalabar da aka yi mata ya zubo akan kafaɗarta. Ba ta bari kowa ya taɓa mata gashi sai shi. Tun bai iya ba har ya koya yana gyara mata. Shi ke mata kalaba da kansa. Shi ma shiga ya yi kusan kalar kayanta, da shi da ita da Sadiq, sai direba suka tafi ɗauko yayyun nasu a motarta, tunda motar tana nan a manne a jikin shi. Samari guda uku masu ji da kyau da gayu suka fito a filin jirgi. Fatar su banda sheƙi babu abun da take yi, daga ganin su kaga 'yan hutu, 'yan gayu. Minal da gudu ta je ta rungumi ya Mubarak, shi tafi waya da shi. Bidiyo call suke, sun gane junansu sosai. Ya ɗaga ta sama yana faɗan, "Ashe ƙanwar tamu ta yi kyau, ta girma sosai." Mujib ya ce, "Ba ni ita ya Mubarak." Ya miƙa mishi ita, suna ta yaba kyawunta. Hafiz ya shafa kan Alami ya ce, "Ka girma fa." Ya ce, "Ai kai ma ka girma." Suka yi dariya dukansu. Haka suka isa gida. Nan murna ta ƙaru. A babban falon babbar suka hallara. Dadi shi ma ya zo. Minal ta je ta ɗare cinyar shi. Ba ƙaramin son ta yake ba fa, yana ƙaunar yarinyar na har cikin zuciyarsa. Duka su uku tsabar sosai suke murna da Minal. Mubarak duk ya fi mata tsaraba, ya tara mata tsaraba sosai. Ta kwashi kayanta ta kai ɗakin Al'amin, don har yanzu tare suke kwana. Ya Alamin, ga tsaraba ta. Inye yar gata, ta yi dariya ta ce, "Ka ɓoye mun." "To, zan ɓoye, little sister." Yau sun yi late na zuwa makaranta, a bakin gate an fara tare late comers ana duka. Minal sarkin tsoron bulala, ta kankame jikin Al'amin, hankalin shi ya tashi ba dan dukan da za a yi mishi ba. Minal yake ji baya son abun da zai taɓa mata lafiyarta, musamman ma da ta nuna tana tsoron duka ba kaɗan ba. Hannu ya miƙa aka mishi bulalar biyar. Ya sake miƙa hannu ya ce a mishi na Minal. Sajan ya ce sam ita zai duka, ai tun da ta fara ƙwalla. A ruɗe ya ce, "Ki shiru little sister, bana son hawayenki." Ta yi shiru don duk abun da ta ji baya so, to ita ma za ta bar wannan abun, ba ta buƙatan abun da baya so. Ya juya kan sajan ya ce, "Ni na ja mata late, so laifina ne a dake ta. A dake ni a madadin dukanta." Sajan da mugunta ya saki ƙarfi ya yi mishi bulala biyar masu zafi. Bai motsa ba har aka gama. Ya ja hannuwan Minal suka shiga cikin makaranta. Tana shafa hannuwan shi kamar za ta yi kuka tana cewa, "Sorry ya Lamin, yana maka zafi ko?" Ya ce, "A'a, Allah zai saka maka kuma sai na faɗa wa babba." Dariya ta bashi, ya yi dariya ya kai ta ajin su, shi ma ya tafi nasu ajin. Har yanzu tare suke break, da an tashi take zuwa ajin su.
Kowa a makaranta ya san so da shakuwar da ke tsakanin Minal da Lamin. Yara tsoron taɓa ta suke. Duka yake musu ba na wasa ba. Duk wanda ya taɓa ta ko ya mata abun da ba daidai ba, za a raba su a makaranta. An sha kai shi ƙara a wurin principal akan dukan yara, har ma duka ake mishi amma a banza. Idan ta bincika akan taɓa Minal ne. Ta sha dukan shi da bashi punishment a banza har ta gaji ta ƙyale shi. Domin har ma sai dai kawai gargaɗin yara da ta yi to su daina shiga gonarsa, kowa ya harkan gabansa, babu ruwansu da abin da ya shafe shi. Motar da ta ɗauko su a makaranta ta shiga gida, ta Baffa ta shigo. A guje Minal ta fita ta yi wurin Baffa, rungumo shi ta yi, ya shafa kanta ya ce, Aminatu, an dawo daga school kenan. Eh Baffa, wani mugu ya daki Alamin. Wane ne shi? Kira min Alamin ɗin na ji wane ne. Baffa san baya son abin da zai taɓa yaran shi a rayuwarsa. Hannun shi ta jawo ta ce, Baffa na kiranka. Ya bi ta zuwa wurin shi. Waye da ke ka? Baffa ya tambaya. Sajen ne. Akan me? Late muka yi. O, ashe kai ne da laifi. Ka daina late dan bana son ma ana taɓa mun lafiyar ku. To Baffa. Ya juya kan Minal. Ki je ki cire uniform ɗinki, ki ci abinci, ki zo na siya muku abun daɗi. Ye Baffa na. Har Ummi sai da ta faɗawa an da kiyayanta tana da ƙarfi. Ita inda tana da ƙarfi yadda aka da kiyayanta wallahi sai ta rama mishi. Ummi ta dinga yin dariya ta ce, Minal kenan, yayanki Habib ya kira yana son magana da ke. To zan ce ya Lamin ya kira mun shi anjima sai mu yi magana da shi. Alamin ya cire mata uniform ya sa mata kayan gida, ya zuba musu abinci yana bata a baki. Ta ce, ya Lamin, kullum kai kike bani a baki, ni ban taɓa baka a baki ba. Ya murmushi ya ce, to ai ke kanwata ce, ni ne zai kamata in dinga baki abinci a baki. Ta faɗa da shagwaba ta ce, to ai ni ma zan iya baka a baki. Ta ɗibo abincin a cokali, ya buɗe baki ta sa mishi. Suka ci gaba da feeding ɗin juna. In ya sa masa a baki, in ta sa mishi a baki, shi ma sai ya sa mata a baki. Ta nufi sashin Baffa ya ɗauko biological assignment ɗin shi yana drawing. Baffana, ta faɗa tare da zama kusa da shi. Ya kwanto da jikinta ya ce, Aminatu ‘yar albarka. Ta yi dariya. Buɗe firij zaki ki ga leda ki ɗauko. Ta ɗauko, ya ce naki ne. Ta buɗe ledar ice cream ne da chocolate ta gani masu yawa. Ya ice cream, I love you baffana. Har ta kai ƙofar fita ta juyo ta ce, ina ya Lamin? Ke kaɗai ai na siya ma. Saboda me? Ke ce ƙarama. Ta fita bata ce komai ba. Da murnanta tana tsalle ta shigo ɗakin. Alamin tana faɗin, ya Lamin, zo mu sha ice cream. Ta faɗa jikin shi. Roban ice cream ɗin nan ta kwaɓe ta zuba akan ta buɗe sai ta zuba akan inda yake yin rubutun shi. Cikin ɓacin rai ya ce, Minal, kin gani ko? Kin ɓata min assignment. Ƙwalla ne suka taru a idanuwanta ganin ɓacin ran shi sosai. Ta ce, I'm sorry, I'm sorry. Ka yi haƙuri ka ji? Tausayi ta bashi. Ya rungume ta a jikin shi ya ce, it is okay. Ki dinga abu da natsuwa kin ji? Ana son mace da natsuwa. Ta ce to. Binta ƙanwar Baffa ce ta turo ƙofar ɗakin. Au, kana nan kuna ji ana ta magana kun yi shiru? Minal da gudu ta je ta rungume ta. Minal, kin girma? Alamin ya gaishe ta cikin ladabi ta amsa. Ina wuni, ina ummin taku take? Tana sama, bari na kira ta. Al'amin ya faɗa. A'a, bari na same ta a can. Minal zama ta yi a falo ta kunna katun. Al'amin komawa ɗaki yayi ya fara sabon assignment. Da murna Ummi ta ce, sannu da zuwa ya Binta. Haka take ta kiranta da don ta girme ta duk kuwa da tana ƙanwar mijinta. Amma ba ta cewar ita ƙanwar mijinta ne, tana kiranta a mazauninta na babba tunda ta riga ta girme ta. Yauwa, bari na kawo miki ruwa. A'a, na sha ruwa wurin mami can na fara shiga. To, wani abu na gani da bai dace ba da ya kamata ki kula. To, Al'amin na tarar rungume da Minal tana kan cinyar shi. Duk da cewar ƙanwar shi ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, hakan bai dace ba. Koyarwar musulunci ya haramta mana. Yaro yana shekara 10 a raba mishi makwanci da ƴan uwan shi mata. Tun yanzu zaki lura da su. To ya Binta, na gode. Yauwa, ni ma zan koma, sauri nake. To duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda al'amarin zai ci gaba da tafiya.